A halin da muke ciki a yanzu, ƙasarmu Najeriya, ko kuma in ce yankinmu na arewacin Najeriya, yanki ne da yake cikin yanayi na ban tausayi. Za mu iya kwatanta yankinmu na arewacin Najeriya da wani yanki na wasu ƙasashen Larabawa daga cikin ƙasashen Musulmai waɗanda suka faɗa cikin matsaloli saboda rinjayen kasancewar galibinsu Musulmai ne. Zan iya kwatanta halin da arewacin Najeriya da ke ciki a yanzu da yankin Filisɗinu. Ƙasar Filisɗinu ƙasa ce da take cike da ɗimbin Musulmai, hakan ce ta sa kullum maƙiya Allah ke kai mata hari dama da hagu, sama da ƙasa. Zan iya cewa inda a ce Filisɗinawa ɗin maguzawa ne, ba su ma da wani addini, to da sun samu sassauci na matsin lamba daga maƙiyansu. Don haka idan muka duba halin da yankinmu na arewacin Najeriya ke ciki, ma iya cewa ana nuna wa yankinmu son kai ƙarara, ana nuna masa rashin ƙauna da wariya irin wacce ake nuna Filisɗinawa a halin da ake ciki a yanzu. Idan muka duba wannan yanki namu, za mu ga yanki ne da yake fama da matsalolin ta'addanci. Za mu ga cewa ana fama da 'yan ta'adda kala-kala, jinsi-jinsi, kuma kullum sababbi ƙara fitowa suke. Duk irin yunƙurin da gwamnati take na ta daƙile waɗancan 'yan ta'adda, sai ka ga ba ta cin nasara yadda ya kamata, saboda tana hura wutar ana ƙara ruro mata ita. Tana kashe waɗannan, waɗancan suna tasowa. To kaga kenan wannan ƙasar tamu tana buƙatar taimakon ƙasashe manya-manya wanda suka ci gaba irin su Amurka da sauransu, kai har ma da su Faransa, su kawo ɗauki domin a murƙushe ayyukan ta'addanci a cikin wannan ƙasa tamu. To amma madadin haka sai mu ga cewa waɗancan ƙasashe wani lokacin suna nuna son kai ƙarara a kan wannan ƙasa tamu, ko don kasancewar shugabanta Musulmi ne, kuma mafi yawan waɗanda suke mahukunta a cikin gwamnatin Musulmai ne, ko kuma a'a, saboda matsalolin da ƙasar take fuskanta suna faruwa ne a yankin da Musulmai ne suka fi yawa. Babu shakka waɗannan dalilan biyu su ne dalilan da suka sa ake nuna a halin ko in kula ko kuma a yi alkawari a saɓa a kan wannan ƙasa tamu. A yunƙurin gwamnatin Najeriya na ta samar da walwala da farin ciki da zaman lafiya a wannan ƙasar tamu, tana ta ƙoƙari ta yaƙi da 'yan ta'adda ba dare ba rana. Kusan kaso mafi tsoka na tattalin arzikin ƙasar nan yana tafiya ne wajen magance matsalar tsaro. A hakan ne yasa gwamnatin Najeriya take yunƙurin siyo jirage daga ƙasar Amurka waɗanda suke wato jirage ne masu matuƙar ƙarfi, suna da ainihin wato shiri na musamman wajen yaƙi da wanda ake so a yaƙa, wanda inda Allah ya sa ƙasarmu Najeriya ta mallaki irin waɗancan jirage da wasu makamai manya-manya wanda ta nemi ta siya a wajen ƙasar Amurka, to da kuwa ayyukan ta'addanci suna za su zama tarihi dandanan a cikin wannan ƙasa. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan ana ta tattaunawa akan wasu jiragen yaƙi wanda gwamnatin Najeriya ta siya ko kuma waɗanda gwamnatin Najeriya ke shirin siya a wajen ƙasar Amurka, waɗanda jirage ne masu hatsari sosai, jirage ne da suke ɗauke da dukkan wani tanadi da kayan faɗa waɗanda suke da gaggawa da ƙarfin aiki domin yaƙi da 'yan ta'adda. Waɗannan jirage daga ciki an yi maganar wato jirgin nan mai suna Super Tucano, an ce an siyo guda shida daga ciki wanda su ne aka yi odar su zuwa Najeriya a halin da muke ciki yanzu. To ana cikin wannan hali, ba zato ba tsammani sai ga wasu rahotanni sun fito cewa 'yan majalisar dokokin Amurka sun hana sayarwa Najeriya jiragen yaƙi masu saukar ungulu. Sannan wannan hukunci da aka yanke aka ce ba zai yiwu a sayarwa da Najeriya wannan jirage ba, wani abu ne wanda aka alakanta da cewa wai ita gwamnatin ta kasance tana zalunci a cikin mulkinta, ta zalunci, tana da wato take haƙƙin bil'adama. To take haƙƙin bil'adamar da aka yi magana a kai an alakanta da rigimar EndSARS. Rigimar EndSARS da makamantansu. Waɗannan abubuwan su ne abubuwan da aka kira da suna take haƙƙin bil'adama a ƙasarmu Najeriya. 'Yan arewa, in za mu farka mu farka. Wannan kaɗai ya isa mu san cewa muna da wasu maƙiya waɗanda waɗannan maƙiyan abokan zamanmu ne. Su ne maƙiyanmu, su ne mafi yawa daga cikin masu faɗa a ji na kudancin Najeriya. Ku kula sosai, an alaƙanta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da take haƙƙin bil'adama, sai aka ba da misali da ayyukan da aka ce danne haƙƙin ɗan adam ne, daga ciki shine aka ambaci me EndSARS. Me yasa gwamnatin Amurka ta karɓi wancan, ta ɗauki wannan a matsayin take haƙƙin bil'adama, tare da cewa waɗancan mutane waɗanda suka taso da wannan tarzoma ɗin Mutane da suke wa tsarin ita kanta demokuraɗiyya barazana, domin suna kira ne da a rushe wata hukuma ta jami'an tsaro waɗanda ke faɗa da 'yan fashi da makami. To wannan shine lamarin duk wanda yake hulɗa, yake alaƙa da ƙasar Amurka, zai ga abubuwa da yawa waɗanda watakila waɗannan abubuwan inda a ce bai ma'amala da su ba, wala Allah da bai gansu ba. To abin da muke so mu magana a nan shine matsalar EndSARS abu ne da kowa ya sani, wata wuta ce aka kunno don a haddasa fitina, a tayar da hatsaniya a cikin wannan gwamnati. Ba na ji cewa a ƙasar Amurka za ta iya goyon bayan 'yan tawaye masu barazana ga tsaro, masu barazana ga zaman lafiya. Ba zai yi gwamnati ta taɓa goyon bayan waɗannan ba, ta yadda cewa waɗannan mutanen suna da 'yanci, ba za ta taɓa ba su wannan damar ba. Misali, mu ƙaddara a ce a ƙasar Amurka a samu wasu mutane su zo suna faɗa da hukumar jami'an tsaro, suna neman a rushe wannan hukumar. Sannan su fito da abubuwa manya-manya na tsageranci wanda suke nuni da rashin zaman lafiya, suna kai farmaki akan wanda ba su ji ba ba su gani ba, kuma a ce Amurka ta sa musu ido hakan nan kara zube ba tare da ta ɗau mataki a kansu ba, duk da sunan cewa suna da 'yanci. Abin mamakin shine waɗancan 'yan EndSARS da ake magana, 'yan zanga-zangar EndSARS, sun zub da jinanan mutane da yawa 'yan arewa mazauna kudancin Najeriya. Sun ƙona dukiyoyi, sun kashe jami'an tsaro, sun ɓannata kayan gwamnati, amma duk da haka ana kiransu da suna su ne bil'adama wanda aka take wa haƙƙi. Babu shakka a cikin wannan abu akwai nuna wariya, akwai nuna ɓangaranci, akwai nuna son kai ƙarara kai tsaye ga mazauna arewacin Najeriya. Ba don wani abu ba aka nuna musu wariyan nan sai don kasancewar mu musulmai. Inda a ce yankin muƙaddara cewa wanda yake wannan mulkin Kirista ne, ɗan kudancin Najeriya ne, wani abu yake wakana, wato ma iya kwatantawa a nan arewa na zanga-zanga da tawaye ga ita waccan gwamnati, da fitowa fili mu nuna muna faɗa da wasu daga cikin wata hukuma daga hukumar jami'an tsaro, mu ce sai an rushe, sai wancan shugaba na kudancin Najeriya ya yi amfani da ƙarfin soji ya murƙushe waɗannan 'yan zanga-zanga na arewa, babu yadda za a yi ƙasar Amurka ta ce wannan take haƙƙin bil'adama ne. Da'iman kusan yaran a wannan duniya da in kuka ji ana haƙƙin bil'adama, to galibi bil'adaman nan ba musulmi ba ne. Amma idan musulmi ne, galibi irin waɗannan haƙuƙuwan ba a bi. To wannan shine halin da muke ciki a yanzu, hali ne da muke ciki na tsangwama ko ina ka je yanzu a duniya, ba wai iya Najeriya ba. Musulmai ba su da kataɓus, kullum musulmai su ake duka kuma su ake ainihin wato ko hanawa kuka. To wannan ya isa mu ma kanmu mu farka, mu tsaya mu so juna, mu ƙaunaci juna. 'Yan siyasar wanda suka mai da siyasa wata hanya da za su azurta kansu, su yashe dukiyar talakawa, su gina kansu, ya kamata su farka. Su tuna cewa an shagaltar da su da kuɗi, nan kuma ana gine al'ummarsu. To wallahi in muka ci gaba da tafiya haka, nan da wasu shekaru masu zuwa, our future generation zai sha wahala wacce Allah kaɗai ya santa. Zai fuskanci ƙalubale, ƙalubalen da wallahi ina mai tabbatar mana matuƙar ba manyanmu na yanzu ba su farka ba, 'yan siyasarmu da masu mulki da 'yan kasuwa sun dawo suna kishin yankinsu, sun gina al'ummarsu, to ta iya yiwuwa nan gaba a hana ma ɗan arewa shugabanci kwata-kwata. Ta iya yiwuwa a kai wannan matakin. To saboda haka wannan faɗakarwa ce ga manyanmu su zabura, su tashi, su ɗauki matakan da suka dace. To abin da za mu duba a nan, me yasa Amerika wacce take yayata cewa tana faɗa da ta'addanci, me yasa ba za ta sayarwa da Najeriya waɗannan makamai ba a yanzu? Ta sa wa Najeriya dokar cewa za ta iya amfani da waɗannan jirage ne kaɗai wajen yaƙi da waɗanda ita Amurka ɗin ta kira su da suna su ne 'yan ta'adda. Misali, wato 'yan ta'addar Boko Haram ɗaya kenan, sai kuma 'yan ta'adda waɗanda suke 'yan garkuwa da sauran waɗanda dai 'yan ta'adda ne wanda suka buwaye al'umma, 'yan fashi da makami kenan. Waɗannan gwamnatin Amurka me zai hana ta siyar da jiragen, ta sa doka da tsaro, ta ce waɗannan mutanen take so a yaƙa, amma kar a yaƙi 'yan ta'addar kudancin Najeriya? Ta iya yin wannan. Da haka me yasa Amurka ba za ta yi wannan ba? Domin abin ya riga ya fito fili. San kai ƙarara shine ya sa aka kira, wato aka kwatanta abubuwan da gwamnatin Najeriya ta yi akan 'yan EndSARS da abubuwa makamantan hakan da cewa take haƙƙin bil'adama ne. Ba a waiwayi abubuwan da ke faruwa a arewa ba, tare da arewan abubuwa da yawa sun faru, duk ba ta yi magana akan wannan ba. Tana magana ne akan abin da ya faru akan 'yan kudu kaɗai.
Waɗanda su ne mutane. To haka san kanta ya fito a fili. To amma tare da san kan nata, ai me yasa bata taƙaice wato wancan sai da jirgi da wata iya haƙƙin sai da wancan jirgi ta ƙayyade shi da wani sharaɗi ba? Ta ce za mu iya sayarwa da Najeriya jirgi bisa sharaɗin kar ta ƙara afkawa wasu daga cikin wato Kiristoci mazauna kudancin Najeriya, sai dai ta zo nan arewa ta yaƙi da 'yan ta'addanta. Kaga wannan shi ma san kan ne. Eh, shi ma san kan ne. To amma me yasa ba a yi ba? Saboda ana so a bar 'yan arewa su ta yaƙi, yaƙin da ba zai ƙare ba. Idan 'yan arewa suka ga bayan 'yan ta'addar Boko Haram gaba ɗaya, 'yan arewa suka ga bayan 'yan ta'adda, 'yan garkuwa da makamantansu, to ta yiwu a ƙasar a arewacin Najeriya zai samu zaman lafiya cikakke, za mu samu natsuwa, za mu dawo mu san kanmu. To amma gwanda a bar mu mai ta fama da waɗannan azzalumai can, kuma su waɗancan suna ta ƙara ƙarfi domin suna zaune lafiya. To baya ga haka, ya kamata mu duba abin ta wata fuskar. An alaƙanta wannan gwamnati da cewa tana take haƙƙin bil'adama. To za mu ga cewa kuma ƙasar Amurka ita akan kanta tana yaƙi da wato wasu bil'adama waɗanda ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Tana yaƙi da dukkan wasu ƙungiyoyi da suke jingina kansu da sunan mayaƙa na addini, tana yaƙi da waɗannan ƙungiyoyi. Ɗaya kenan. Baya ga haka, ƙasar Amurka tana yaƙi da dukkan wasu mutane waɗanda suke amfani da makami suke ainihin wato barazana ga tsaron ƙasarta, ko da waɗannan mutanen 'yan ƙasa ne. Shin waɗancan ba bil'adama ba ne ba? Na yi imani rigingimu da yaƙuƙuwa wanda ƙasar Amurka ta kutsa da wasu maƙiyanta sun fi yawa sama da rigingimun da Najeriya take kutsawa a yanzu. Ma iya cewa Najeriya har yanzu bata ɗauki kaso 20 cikin 100 na yaƙuƙuwan da ƙasar Amurka ta kutsa ba. To amma duk abin da suke yi ba sa kiran shi da suna a take haƙƙin bil'adama. Yawwa, za mu iya ƙara duba matsalar Isra'ila a halin da ake ciki yanzu, yaƙin da Isra'ila take da Filisɗinawa. A kusan kullum ne Isra'ila sai ta kai hari akan Filisɗinawa. Ko a jiya, tsakanin jiya da shekaran jiya, na gani a talabijin sun kai hari mummuna akan Filisɗinawa, an kashe mutane da dama. To amma tare da haka zai yi wahala ka ji sun fito sun ce waɗancan suna take haƙƙin bil'adama ko kuma ba za a sayar musu da makami ba saboda kaza da kaza. To wannan yana nuna mana mu al'ummar musulmai kullum mu ake duka, kuma mu ake hana kuka, mu ake zalunta, kuma mu ake cewa mu ne azzalumai. Babu abin da ya rage mana sama da mu koma ga Allah Subhanahu wataala, mu yi ta addu'a, kuma mu tsaya mu san kanmu, mu ƙaunaci kanmu, mu bi dukkan hanyar da ta dace wajen gina yankinmu da al'ummarmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya mana maganin maƙiyanmu. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.